الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء وزين المرسلين، سيدنا مولانا محمد النبي الأمي وآله وصحبه ومن والاه واقتدى به واستنى بسنته وانتهج نهجه إلى يوم الدين، وبعد. آمين يا ربي. كما أنني حليف لكل من يقوم بامتثال ما قد صحت به الآيات والأحاديث النبوية، kamar yadda nake ɗan rantsuwa ga dukkan wanda ya tsaya wajen sadar da abin da ya inganta, sawa'un a Alƙur'ani ko a sunna ta manzo Allah, hadisai na annabi, fi wujubi munasarati ailatin nabi, wani abu ne wanda ya inganta, wajabtin taimakon zuriyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, didda ma laqawhu min az-zulmi wal itida'i, bisa kishiyantar abin da suka gamu da shi na daga zalunci da ta'addanci, alamtidadi tarihi hadha ad-din, bisa tsawon tarihin addini ake gasa su kamar balangu, ake ɗanɗana musu kuɗa, a maimakon wasiyar da ya cewa ya bar su, ina muku wasiya da alkhairi, ku kula da su. Nauyi ne biyu, ga ƙur'ani nan ga suna, ba za su rabu ba sai a gaban tafki. Ku duba yadda za ku maye min in na tafi na ban muku su. Aka dinga watandarsu. To wannan zaluncin nake cewa ni ɗan rantsuwa ne ga duk wanda zai taya a yaƙi wannan zaluncin. In Allah ya fito da muƙaddima ta biyu za a ga al'amura insha Allah. Eh, amin, saboda ma'aiki, amin. Jami'a asalibil iza'i wal qahri, siyama zulmul umawi, barin zaluncin Banu Umayya, mamlakar Banu Umayya, wannan mamlaka za ta banu lahira. Allazi lam yada fi haqqi ailatin nabi sallallahu alaihi wa sallam jami'a asalibil iza'i wal qahri wa salbil huquqi wa mahawiha illa alhaqa bihim sharra ilhaq. Wannan masarauta ta Banu Umayya bata bar bai ɗayan usulubai na cutarwa ko na fin ƙarfi ko na take haƙƙi ko na kauda haƙƙin ma ya zama babu shi ba balle ma a taka ɗin, sai da tarskan musu da wannan nau'i kowane iri ne, kuma mafi munin riskarwa. Fa'ana halifun li kulli man yaqumu didda hadha al-udwan, da haka ni dan rantsuwa ne tare da duk wanda zai tashi tsaye bisa kishiyantar wannan zalunci, qadiman wa hadisan, sawa'un ada ne ko a yanzu, mahama wa kaifa ma talawwana.
Masu ina ganin masu tsare da mutane haka ya kamata a sanar da malam za a ɗan janye tsaro satuttuka saboda duk maganar da ake da faɗin da.
Irin ko kuma duk yadda wannan zaluncin ya canja kama, yana zamanantar da shi. Ah, yanzu misali kalli Saudiya, tsarin masarautarta, ga gidan ‘ya'yan Sa'udu a gefe ɗaya, kuma ga gidan ‘ya'yan Sheikh, Alu Sa'ud, Alu Sheikh. To ina Alu Muhammad? Haka ake tafi da abin. Alu Muhammad su je su karata wannan, ba su da gurbi a kamar garin Makka da Madina, a ce an wani gurbi na wani zuriyar wani mutum da aka aje musu karaga da sunan addini a Makka da Madina, amma mutumin nan dududu da haihuwarsa da mutuwarsa ba a shekarar 300 ba, ba manzan Allah ba ne, Alu Shaykh ne. Kun ga an sai usulubin ya sabunta. Alu Shaykh na su suke shiga suna fita da sunan wakilan addini, yayin da su Shehu Alawi, Alu Muhammadin, Su kuma ana neman ya za a halaka su ƙaharan, duk haƙƙinsu an tauye shi. In banda ma Allah ya sa sun samu gata daga Ubangiji ta wasu hanyoyin. Amma Sheikh Alawi zadda ya rasu limamin makakin yi masa sallaye. Wa bi ibaratin awdahu wa ajla, ko in faɗa da ma'ana mafi fitowa, ana halifun li kulli man kana dalilu halifahu. Ni dan rantsuwa ne ga duk wanda dalili ya zama dan rantsuwarsa. Za ta tuntsuro ne. Haka ni na san in an bi dalilin ina zai koma. Muna nan da su muna ta attabu, muna ta attabu har yau kan magana hakimu nake ban gama ta ba. An ce hakimu mun harifun an Muawiya, saboda haka dan shi'a ne hakimu, zalunci mabayyani. To ban ba su ba, na amsa zancen da su da kyau, littafin zai fito kuma wallahi sayu sakkitu kullu lisan, ba su da hujjar komai illa daka sura kan manzon Allah. Kuma duk malamin da na daka wa sura akan mas'alan nan ba zai kuma motsi ba. Za ku karanta al'amura za ku gansu. Hakimu ibtisali annabi ne ci, babu ruwan hakimu. Duk kuma wanda suka saba annabi suka yi wa tawaye, na bi su ɗaya bayan ɗaya, gida-gida, ɗaki-ɗaki, kowa ya faɗi dalilar su sarrai ne, ba su da wata hujja. To wannan karatun shi ne, ni ɗan rantsuwa ne na dalili. Inda dalili ya nuna hakimu akan ɓata yake, sai mu girmama shi mu bar ɓatansa, shi sai mu ba shi girma, ɓatansa kuma mu kauce, amma shi ne akan gaskiya. Shafi'i ya fuskanci wannan, Imami Maliku ɗan Anasu ya fuskanci wannan, Abu Hanifa ya fuskanci wannan, Imam Ahmad ɗan Hanbali ne kawai bai fuskance ta ba, saboda shagalarsa da khalqul Qur'ani. Na ɗaya kenan. Na biyu, yayi gani ga na gaba, ya kakkauci, ya kakkauci, ya kakkauci dan ya rayu a ƙasarsa ya mutu a ciki. Wa miyaru zalika, alamar haka, muraja'atul ummahati wal muqaranatul hurra. Karka isu da masu ikhtisari su datso magana su ciro su ce sun rairayo. Rairayen nan a nan ake sharri, a nan ake barin gaskiyar a kuta sarrai. Za ku ga al'amuran da watakila koi wannan imaninsa ya riƙa zai hawaye. Garin itisarin nan kaga an canja magana, an sauya ta, ba a tunanin za a gamu da Allah. To a ciro daga ummahatu, sannan a yi muƙarana, a gwada magana da ummahatin nan, duk abin da ya taso kar a ɗaulayi ɗaya, taro su daga tushe, haɗa su, buga wadda tafi tsayi a zare ta. Shi ne almuƙaranatul hurra bainal adillati zatiya, tsakanin dalilan, kowa ga abin da ya ce, kowa ga abin da ya ce, to ina dalilin yake. Ba'idan anil ara'i, daga hanyar da ake bi, jama'a kuke yaya wannan da kyau, hanyar da ake bi wajen muƙarana hurra, sai ka ɗauke ra'ayin kowa kayar ra'ayi, sai bayan tsayuwar dalili sai a zo kuma a kallaci mai ra'ayyuka suka ce, ta nan sai a gane wani ra'ayi ne fi kusa da dalili, sai a ɗauke shi. Amma sadda za ka ɗau ra'ayi ka auna annabi da shi, ka halaka. Shi mai maganar waye shi, sai ka yi wurgi da maganar ra'ayi ka sa nassi gaba. In ya tsaya sai ka gwada su da ra'ayi, ka ga wanne ne ya fi kusa da nassin sai ka ɗauka. To haka ka'ida take. Shi ne albahasul hurru. Rashin yinsa ya halakar da ƙananan jahilai. Ma balaga ƙa'iluha. Wa man arada niqashan ihtijajiyan, wanda ya nufi tattaunawa ta hujjatayya, aw sira'an mudajjajan, ko fito na fito ta makamai, wadda ita da ba da hujja za a yi ba, da makamai za a yi. Falim iyarul gallabu lidhalika hiya al-adillatu, ina nufin makaman dai ma'ana zafafan hujjoji. To ma'aunin da zai iya tantance ina gaskiya ina ƙarya, al-iyarul gallabu kenan.
Hiyal adillatu la ghayr. Dalilai su za su iya fiddo haƙiƙar zance. Yanzu yau magana da nake taunawa mas'ala ce guda uku mai sa ido yayi hawaye. Ƙarara aka samu malaman da suka dubi faɗin manzon Allah, ya ce Sayyidi Ali ba za ka mutu ba har sai ashƙan nasi ya doki nan ya kwaɓa jininka da nan, ya nuna ƙwallo kansa, ya nuna gemunsa, jininka na ƙoƙoƙa zai zubo ya haɗe da gemu. A wata riwaya ya ce masa, ka san waye mafi tsiyatan mutane? Ya ce ya Rasulullah sai ka faɗa. Ya ce kai atadari manu ashkan nasu, kun san baharu ne ko ƙofa ce ta baharul ilimi ɗin. Sai ce ya Rasulullah qatilun naqa, saboda nassi ne ai idan ba asa. Sai manzo Allah ya ce to ka san waye na biyu? Sai ce wanda zai maka yadda aka yi wa taguwa, yadda aka datse ta kai ma haka za a yi ma. Wannan hadisin gunsu su kansu na wasu ya inganta, a gunsu su kansu ya inganta. To misali nake bamu malamin da yau muka yi kulikulin kubura da shi, Alhafizu Zahabi, saboda kawai ba wani dalili ba mara wa Ibnu Taymiyya baya, ya kawo hadisin nan cikin mulakhas da yayi at-talkhis wanda yayi wa Mustadrak, ya ce sahihun ala shartil Bukhari wa Muslim. Sai gashi a cikin Siyar A'lam an-Nubala ya mance wancan tashihin da ya zo kan maganar kashe Sayyidi Ali, bayan sun ɓata maganar, sun lalata ta, sun nuna sauƙin abu, sun nuna arhar rayuwar ta Sayyidi Ali. A ƙarshe aka ce Rafidawa suna cewa shine ashqan nasi wanda ya kashe shi, shine ashqan nasi, in ji Rafidawa. Yace to amma mu a gun Ahlus sunna muna mai fatan ya shiga wuta, amma muna halatta zai iya yiwuwa ya shiga aljanna. Ƙarara ya faɗa, ƙarara wanda ya kashe Sayyidi Ali fata suke, amma zai iya yiwuwa a tsince shi aljanna. Rafiza su ne suke ce mai ashqan nasi. Sai na ɗauko wancan zancen nasa da littafin da juzu'in da shafin da namba, na haɗa da wannan, na ce to a nan sai ka faɗan waye ɗan shi'ar kenan. Kai ka ce annabi ya ce mai ashqan nasi, ka ce hadisin sahihi ne bisa sharaɗin Bukhari da Muslim, a nan kuma ka ce ɗan shi'a ne suka kira shi ashqan nasi. Kun ga magana ta game ko? Kalma ina gaya muku ku yi a hankali. Duk abin da ake so a kumbura sai a ce shi'a, saboda an shekarar dubu da kaza ana baje koli da sunan dauloli. To yana cikin karatun da muka yi. Abul Gadiya, wannan shine Ibnu Muljami la'anatullahi ta'ala alaihi, Ibnu Muljamin al-Muradi. Abul Gadiya shi ya kashe Ammar bin Yasir. Huwayu ya datsa kansa, suka tafi gaban Muawiya suna rigima akan kan saboda farashi ne mai tsada. Ana ja in ja, wannan ya riƙe gemunsa, wannan ya riƙe gashin kan Ammaru. Shine mutum na 30 a musulunta. Uwarsa ita ce shahidiya ta farko a musulunci. Shine wanda ya fara gina masallaci a tarihin wannan al'umma zuwa ƙarshen manaƙibinsa, wanda annabi ya ce yake cewa kai ci Ammaru, azzalimai za su kashe ka, kana kiransu ga aljanna, suna kiran ka ga wuta. Duk an ruwaito shi, wannan kan aka je da shi. A waqi'atul Jamali, Zubair ibn al-Awwami radiyallahu anhu, Dalhatu ibn Ubaidillah radiyallahu anhu, wanda suka samu kuskuren ijtihadi suka fita tare da Nana Aisha suka yaki Sayyidi Ali. Da aka je filin daga yayi kwalli da Ammaru a jama'ar Sayyidi Ali ya ce mun shiga uku, ba mu da gaskiya ko misƙala zarta. Saboda sadda annabi ya faɗi wannan a gungun jama'a ne ana ciki a duniyar musulunci ta haɗu ɗaya, ana hidimar ginin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gan shi yana loda tubala biyu biyu aka ba a iya ɗaukan fiye da ɗaya, tubali irin na mutan da murgina murgina, amma shi in ya yunkura sai ya ɗibi guda biyu, yana haki kura duk ta Bule masa fuska. Annabi ya zo yana share fuskar, yana karkaɗe masa kai, yana cewa kai canka, yana cewa wato abin tausayi, waiha ammari kamar kai ce kenan, taqtuluhu alfi'atul bagiya, azzalimai su za su kashe ka. Da haka labarin ya cika duniya, musulmi da kafiri, aka sa wa Ammar ido, ya zama wata aya ta gaskata annabi ko rashin gaskatarsa. Da yawa sun ɗara kwaninsu ma sun haɗa kansu sun aje gefe, in Ammar ya cika ba a wannan layin ba za su bar musuluncin. Da haka lamarin Ammar ya zama babba. Dagar nan da ya fito, su Zubairu suka gan shi a ciki kafin a kai ga kashe shi suka fice. Zubairu ya kaɗa doki ya fice. Duk da dai akwai zantuttuka, amma mu ɗauke ta a haka. Dalatu ɗan Ubaidillahi, Marwanu ɗan Hakam ya sa kibiya ya sakan masa, ya barace shi, ya ɗirka masa kibiya a cinya, sai da ƙafarsa da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin dokinsa, ya ɗinke ta a jiki. Marwanu ɗan Hakam, wancan da annabi ya ce tun yana ciki ya ce da uban, Allah ya tsine ma, ya tsine wa abin da za ka haifa. Duk sun haɗu kan ingancin hadisin, amma ɗaukakar da ya samu, da Ali ya samu rabinta da ba a yi wata fitinan ba. Marwanu ɗan Hakam. To abin karatun shine Abul Gadiyan nan ya kashe Ammaru, sai aka ce ijtihadi yayi, ijtihadi yayi, yana da lada ɗaya na kuskure dan ya kashe shi bisa ijtihadin kuskure. Tare Ibn Hazmin al-Andalusi da yake su ne dakarun gaba, har da jan aya laqad radiyal ayina cikin ahlul bai'atir Ridwan, bai'atul Aqaba, ta shajara, qad alima Allahu ma fi qalbi fa anzala as-sakinata alayhi wa radiya anhu, fa radiyallahu anhu. Abul Gadiya, Abul Gadiyatil Juhani, haka Ibn Hazm ya faɗa. Da na bi karatun, duk inda na koma maganar Turkiya take gu ɗaya ta zagaya, babu inda aka ruwaito cewa sahabin nema ta hanya ingantacciya, balle maganar Aqaba. A lissafin nabu wanda suka yi lissafin bashi, magana ce guda ɗaya an ruwaito ya ce ya je da shi aka yi, amma a bakinsa. Gashi ya inganta, annabi ya ce qatilu ammarin wa salibuhu finnar. Karuwaci hadisi gun dan wuta. Kuma kun ci hadisun sahihun, Ahmad dan Hanbali ya sa hashi, Dabarani ya sa hashi, har na yanzu ciki haddasa Albani, haddasa Albani, qatilu ammarin wa salibuhu finnar. Albani ya ce sahihi ne, annabi ya faɗa. Aka ce mujtahidi ne. Za ku ga yadda muka yi da su. To wannan irin wannan haka fa aka dinga wannan abu. Amma a ɗaya gefen da na juya, tunda ba sai dai Ali kawai aka kashe ba, an kashe da yawa, ciki har da shugaban Sayyidina Usman. To ku duba shi kuma ku gani ya aka ce kan wanda suka kashe shi, ta inda zaka san abun kin Allah ne. Ya kamata a rabe tsakanin wanda ya kashe Sayyidi Ali da wanda ya kashe Sayyidina Usman. Hasali shi wanda ya kashe Sayyidina Ali annabi ya magana kansa, amma wanda ya kashe Sayyidina Usman ba inda annabi ya magana kansa. Amma wannan annabi ya ce shine ashqan nasi. Hadisi ya inganta bisa ittifaqi, wanda ya kashe Sayyidina Usman sai dai ya shiga cikin ka'ida, amma azzalimi ne, ya aikata barnar da Allah ya ce man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajaza'u jahannam khalidan fiha wa ghadiba Allah alayhi wa la'anahu wa addalahu, sai dai ya shiga ƙarƙashin wannan, amma ba nasi da ya waro shi. Kaga annabi ya fi muhimmanta me wanda ya kashe Sayyidi Ali, sai aka ce mujtahidi ne radiyallahu anhu. Wannan da annabi bai faɗa ba aka ce azzalimi ne, ba shi da kafar tawili. Kuma da na bincika na bi na bi sai na samu shi ɗin da riwayarsu shi ne ya halarci bai'atul Aqaba ɗin, hasali ma da shi aka yaƙin Badar, wanda annabi yake cewa waye ya tabbata maka Allah bai dubi waɗanda suka halarce shi ya musu gafara ba, sannan haɗibu yayi abin da yi dan Balta'a, aka ce Allah ya tsine, ce aka kutsi ne mai ya halarci ne. Wa kwai tabbata muku Allah bai dube su ya ce ku je ku yi abin da kuka ga dama ba, ko me yayi ba za a kona shi ba.
Hadisi ne sahihi. To irin wannan karatun shine na nutsu a gaba miliyan. In sun faɗa ba dama yadda na faɗa muku nan a nan aji ra'ayi kake gefe. In ka zauna akan kujerar bincike da niyyar ga abin da kake zan tabbata, to ƙarya kake, ba gaskiya kake nema ba. Idan gaskiya kake nema, aje komai gefe, mai gaskiyar ta nuna ɗauki, shikenan. To shine bayanin da nake musu ni, wannan shine usulubin da aka raine ni akai. Wanda duk ya fahimci sarkin yaƙin Shehu Usman dan Fodiyo bai gane wannan ba, bai san shi bai koma ya dada nema ya zo mu mai bayanin sa. Kar in tsawaita, kar in ja da tsayi. Shi malam barde ne sirdin sa daure, ina hujja take? Abinda annabi shi la mu lura da shi ma'aikata wanda bai ba. Hallu maqalata ma ja fulano, zaka iya cire wani. Duk wanda mace ta haifa ba fulano ba ne. To sai ya ce gairu sayyidi fulanun kawai guda ɗaya zaka cire, sayyidul anbiya'i. To in ka cire sayyidul anbiya'i, ce hallu maqalata ma ja fulano. Salatul ga'ib nan a mazhabin mu ta malikiya makaruhiya ce. Da malam ya biya biya samu ta inganta, ya ce ko sa su gina a wuce ku ci gaba da ita. Kuma malikiya na nan daram, sannan ma ta tabbata, domin shi imamin haka abin da ya rene ɗaya tarbiyyar daga can ta taho. Shi imamin farko rubuta mu wadda hadisi nawa ne? Ya hura 20,000. Amma yanzu nawa ne? 2,000 da wani abu ne. Imami ya tarerayewa, ya tarerayewa, ya tarerayewa kuma, amma nan ma a karatun da magana akwai hadisan da aka cire su don a zauna lafiya. Na samu irin wannan bayanan masu nauyi. Malam ya gaskata, rijalullahi sun yi bari da ilimi, suna can ƙarƙashin ƙasa dansa Allah. A ya kai can mu, kai can zamaninmu, rasulullahi ya koma ga Allah. Imami ya cire hadisai da yawa don ya zauna lafiya. Imami ya ɗanɗana musiba, yadda labarin ma baya a fito da shi yadda yake, saboda sadda aka yi abin marwaitan su ma tsoro suke ji su rubuta. Wani abin da talmihi tasirihi kaɗan ne, sai dai a ce ma an zane shi kafaɗarsa ta sauka, kamar Imamu Maliku a zane shi har kafaɗarsa ta sauka, ga tambayi mai aka yi. An ɗora shi a kan jaki, an shafa masa bula a fuska, an kai shi kasuwa, an ce faɗi abin da aka ce ka faɗa. Ya tashi ya ce jama'a, fuskarsa da bula a birshi ne, ba ka gane shi. Yana to wanda ya gane ni, ni ne Maliku wanda ya sani, in kuma ba ku gane ni ba, Maliku ne ɗan Anasu. Saboda me ba a gane shi? An sa shi an ne masa fuska, an ɗora shi kan jaki bai bai, an kai shi tsakiyar Madina. Bayan an lakaɗa shi, kafaɗarsa ta sauka. Ya ce wanda ya gane ni ya gane ni, wanda bai gane ni ba ni ne Maliku ɗan Anasu. Sai ya maimaita waccan kalmar, jama'a sai suka ɗaukar bara. Ranar nan an ce mutum sama da 30,000 ya yi wa Nafsu Zakiya mubaya'a. Kalma ɗaya ta Imam Maliku ta girgiza Banu Umayya daga mahudar rana zuwa mafaɗarta. Shi ne wani masaninsa yake faɗa, adabul waƙari wa izu sulɗana tuƙa, fa huwa al-muda'u wa laysa za sulɗani. Al'amarin da ya kai shi ya rufe bakinsa ya sa takunkumi, yau bakinsa kan gedi na magana shekara 20 baya ba da karatu, baya zuwa gaisuwa, baya zuwa yin wa'azi, sallah ma sai dai ya bi daga gida. Shekarar tasa 20, bayan abin da Allah ya nufa zai faru ya faru. ‘Ya'yan annabin an kuma gididdiba su karo na uku, don sauran Zaidu ita aka fara, aka zo ta Nafsu Zakiya, aka daddatsa, aka gididdiba, aka rataye wasu a bakin ƙofar gari, aka zuba ‘ya'yan na na Faɗima a kan bola, aka kai gawawacin su aka zuba su kan bola. Wannan duk an yi. Kuma irin waɗannan ‘yan ƙofar gadon kaza da ta su ne suka tsaya suka dinga kara abin da ƙaryarai suna juya nasu. Irin wannan abin da nake tono ina dukansa yanzu, ina mai mahangurba, ina gwara kan duk Duk ƙaryar da suka haɗa ina haɗa kanta ina ragwargwaje ta. Allah ya fito da muƙaddima, dukkansu sai sun yi gudawa. Za su ga bayanan da nake na gaskiya tsagwaro. La khawfa wala malla, la hadiyata wala dhai'a. To wannan shine ni rantsuwata, an akuna halifan, domin haka aka nuna aka raine ni, in ban yaka ba ban haifu ba. An ji wannan da kyau? Mama balaga qailuha falli miyarul gallab lidhalika al adillatu la ghayr. Wa hadha al mawqif, wannan matsayi, lan yaruddani anhu illa ma waqafani alayhi. Ba abin da ke maishe ni baya kansa sai abin da ya kawo ni kansa. Abin da ya zo da ni kai shi zai iya ture ni. Shine me? Wa huwa dalilu. Dalili shi ya tsaye da mu kan wannan matsaya. In ka kawo dalilin kuma da ya fi namu cikin sauƙin rai, mu mu taɓa ɗaukan addini sana'a ba ne. Mu yadda muka ɗau addini kai shi yadda aka ce. Daga duk da muka ga abin da ya fi wanda muke kai, murna ma muke mu, ba magana ƙure mu, cewa muke yau mun ƙaru, yau mun ci gaba, domin mun gane wani abu da ya fi wanda muke kai kyau. Rigimar shi ne an ƙi kawo mana wanda ya fi namu, sai dai a koma baya a zage mu. Allah mun gode. Wa amma al-ikhafatu bitasawwuratun fariga, amma ba da tsoro da wasu kesce da wato shaci faɗi, aw annahu mukhalifun lil mazhab al fulani, ko wannan magana ta saba mazhabi na kaza, aw fulanan aw fulanan, ko ta saba wani da wani, mimman asar lukuba ma masaliha, daga wanda suka zaɓi tsayuwa tare da maslahohi, julluha shakhsiyya. Kai kana nan kana ta dafawa wani, kana ta goyon bayan wani, shi kuma wannan nan dinarai aka bashi ya kuta wannan ƙaryar, ya tafi, dinaran sun tafi, daɗin ya tafi, ya zama ƙashi, ya baka kan ɓata akan wasu dinarai da ya karɓa da kai baka da labari. Ko kuma an faɗa maka taurin kai ya hana ka ka gyara. Karatu zai zo da yawa. Wadanu biha ragaban wa rahaban, wasu kai addini dan tsoro, wasu dan kwaɗayi. Ya kulu na bi khilafi, irin waɗannan masu maslaha ɗin sun saba wa kaza. Fa hadha minhum ra'ayun, wannan ra'ayi ne. Wa na'udhu billahi an nakuna mimman yadinu bil ara'i muqabilan nas. Muna neman tsarin Allah, Allah ka tsare mu daga zama cikin waɗanda suke mai da ra'ayi a gurbin nassi na alqur'ani ko nassi na manzon Allah. Wannan ta daina yin wannan fitila? An kunna yanzu bata gama ba? To, ajaban. Ya rabbi. Wa in aradtum wa yakhafatan, in kuma kun ina ce musu, saboda kun in kun tuna kalmar dai duk jumla shine wa hum hulafa'uhu fi kulli shay. Yana son nima a ban irin wannan tsoron, ni ba Shafi'i ne a wannan layin. Ka kuma ta mallam yana yawan faɗa, ya ce a nan Shafi'iyya muke, ya ala baiti Rasulillahi, ya jata yana ja, ya ce mu a nan Shafi'iyya. Ai kaga nasa limamin ma haka yake, amma shi rintsin da ya shiga bai ba shi damar ya bankara kamar Shafi'i ba. Shi Shafi'i ya yi numfashi fiye da imaminsa akan wannan matsalar. Da haka maganganunsa akan ‘ya'yan annabi sun ɗara na imaminsa, amma gun Imamu Maliku ya koya. Gun mutum biyun nan ya ɗanɗani suwaye ‘ya'yan annabi, Imamu Darul Hijirati, Waki'u Ibn al-Jarrahi, su ne suka fayyace masa haƙa'iku. Shafi'i ya fifita komai, duk abin da za a yi mai ya yadda a yi akan ya bar ‘ya'yan annabi. Alun nabiyyi zari'ati wa humu ilaihi wasilati arju bihim uda gadan biya dilya bin sahifati. Shine abin da Shehu Ahmadu ibn Rifa'i yake faɗa, idza ma dhalla abna'un nabiyyi turaman lil hidayati ba'du kana bina awza wa qala lahu hawdi wa fil qur'ani yurdihi ridana liyuzhiba rijsana min ghairi shakkin wa hal takfiruna yurdi abana Allah. Wa in aradtum ma yakhafata in kunna bi ku ban tsoro da ita, fala yazauni la naquluha lakum shafi'iyatan la raj'ata anha.
To ba wata mafita illa an faɗa muku ita ba shafi'iya, ba juyawa baya. Ya rakiban gibil muhasabi min Mina wadi fi qa'idi aibi wan nahidi. Ya rakiban, ya kai mahayi, kif ka tsaya bil muhassabi min Mina, ka tsaya a muhassabu na Mina, ka tsaya kakkai a zaune kai a tsaye. Wa hatib, ka saki saƙo har gun wanda bai ganin fuskarka sai dai ya ji sautin tura saƙon. Hatif kenan. Bi ƙa'ida haifihi, ga wanda yake tsaye ne, wannan hidi ƙa'idu, ƙa'idu aini ne a gyatta ta jama'a. Bi ƙa'idi haifihi, kai saƙo zuwa ga wanda yake zaune, wannan hidi da wanda yake tsaye. Saharan idza fadha lajiju ila Mina faidan kamul tadmil furatil faidi. Kuma ga lokacin, bayan ya faɗi nau'in da za a yi wa saƙon, to ga lokacin saƙon. Saharan ya ce lokacin nan na duku-duku, iza fadal hajiju, sadda alazai gaba ɗaya sun dunkula jiha guda suka dafa, suna za a tafi ifada. Faidan kamul tadmil furati, suna tafiya kamar bangazar ruwan furatu, alfa'id mai izo mai kwaranya, sadda yake kwaranya yana tafiya, suna tafi kamar haka. To a wannan lokacin za ka je ka datse su kai kuma. Ga saƙo daga Shafi'i, yana cewa kanka tsaya iya Misira ko iya Bagadada ko Yaman, dan iya guraren da ya zauna kenan. A Yaman ya fara, aka tura aka kamo shi daga can, aka zo da shi Bagadaza, daga nan ya gudu ya koma Misira, ya rasu a Alƙahira. To ya ce ga saƙo, in ka na rafutan bu ali Muhammadin falyashhad thaqalani anni rafidi. Idan hubbu ali Muhammadin kana rabban, so na ga 'ya'yan annabi kuke ban tsoro da cewa rafidi ne ni, dan shi'a ne ni, inji Shafi'i. Falyashhad thaqalani, kai mutanen haji sun yi kaɗan, ka haɗa mutum da aljan duk ka gaya musu su zama shaidu a ni rafidi yanzu na fara shi'anci. Shi kenan. To ku gaya musu, in kana rabdan hubu ali Muhammadin falyashhad thaqalani annana rawafid. Summa idza kana almuwaluna lilitida'ati Yazid ibn Muawiya, idan masu jibintar ta'addancin Yazid dan Muawiya sun zama liddifa'i anha, kana almuwaluna li'tida'ati musta'iddina liddifa'i anha, sun shirye su bashi kariya. Wallahi alazim, a yadda Allah ya kaskanta Yazida, alade ya fi shi, alade ya fi shi. Amma wasu sun wadda a kansu saboda duniya su zama hadiman Yazid. Ibn Taymiyyah ta kai shi ga za ku ga gurin ya cire Sayyidina Ali daga lissafin halifofi ya sa Yazida. Ta kai shi ga yin wannan, cewa Ali ba a haɗu ba kansa, yaƙi aka yi tai saboda ba a yadda da shi ba. Amma Mu'awiya da ɗansa an yi ittifaki kansu. Me kenan? Me kenan? Ta kai ga ya faɗo wannan yana zana daram daram. Ka duba hadisai ka ga maganganun da annabi. Wannan zaluncin haka aka dinga kuta shi, aka dinga guma shi, kuma suna son mu wanzu har yau haka ba za ta yi ba. Wannan kangin mun karya shi, mun tsinka shi, mun ce la. Wallahi alade ya fi Yazidu. Mutumin da aka zo mai da kan Sayyidina Hussein, ya sa kwagirinsa a makogwaron Imam Hussein ya daga kan, ya ce yana ku kama da kakan yadda ake kwatanta shi. Wallahi alade, alade ya fi Yazida. Ku gaya musu kakam su fito, ni kadai zan kawaitar da su. Kuma wannan kururuwar mun san ta gaji a sharɓi ka a datse ka, muna jira duk inda za a kai saƙo a kai. Raddadin mutuwa ta jira mu akan wannan tabarkin ba ta yi mana adalci ba.
Amma nasi ba ɗan da ya isa ya fito a yi wannan da shi. Baƙin cikin da nake dabaran Ibnu Taymiyya dagan nan ta tashi, dan ba za su iya magana ba waɗannan yaran kaf, ba wanda zai iya magana. Wani ma'arufi inda jami'i shine wanda kowa ya san shi bi qudubiyati fil fujuri, ba shi da wani abu da zaka faɗa na alheri guda ɗaya. Qudubi ne amma na fajirci, na fasikanci, wa jami'u anwa'il ma'asi, duk nau'in zaɓen Allah Allah ya kaskanta Yazida da shi kowane iri. Duk nau'in zaɓen Allah Allah ya kaskanta Yazida da shi kowane. A ba addu'a nake ba, abu ne waƙi'i kuma na shirya. Wa rafi lirayatin nasbi, kuma shi ya daga tutar gaba da 'ya'yan ma'aikin Allah. Qad qatalna alqawma min sadatihim wa adalna al-ghusna minhum fa atadal. Lastu min hindiba illam antaqi min bani Ahmad ma kana fa'al. La'ibat Hashimu bil mulki fala khabarun ja'a wala wahyun nazal. Al-khinzur khairun min hadha. Wa sabki jima'i awliya illahi ta'ala shine wanda ya zubar da jinin bayin Allah waliyai, sawa'un sahabban annabi ni Allah yarda da su, wala rasim sayyid shabab ahli aljanna, lamba farko jinin da yafi kowane jini tsarki a sadda aka zubar da shi kaf, shine kuma jinin da ya ragu sai da ya faɗa musu, ya ce ku kashe ni amma yau za ku rufe wani shafi da ba a buɗe da har abada ba za ku sake buɗe shi ba. Ɗan ƴar annabi ni kaɗai ne na rabu, ɗan ƴar annabi ni ne kuma na ƙarshe, ku kashe ni amma kun rufe wani shafi da har abada ba za a buɗe ba. Akwai wata amsa da ta wuce wani? Wai za kanat salafiyatu la yakhjaluna min al-bawahi bi wala'ihim li hadha dagiyati al-fir'auni. Idan salafiya ba su jin kunyar su ce su yaran Yazida ne, ta kadari fir'aunan zamani, wai tazaharuna bizabbi an hadha al-fajir al-fasiki al-muttafaqi ala zalalihi, su iya bayyana kansu a matsayin su na dakarun wannan fasikin fajirin taliki wa bawarihi, wanda bisa ittifaqi an hada ta su ba za ka ji sun faɗa alherinsa ba, sai dai su ƙarya, sai dai a tawule, sai a kawo dabaru iri-iri, a ba magana guda ɗaya. Wa zallu yuhawiluna difa'a anhu, har yau suke ta ƙoƙarin bashi kariya bi kulli ma utu min quwwatin wahila, da iya ikon su na dabaru ne, na ƙarfin dantse ne, na makirci ne, ya za a bashi kariya? Ishba'an li ragabati Shaykh al-islam an-nasibi, wannan duk saboda adafa wa Shaykh al-islam, abin da ya faɗa gaskiya ne. Wannan takaita ne, amma abin ya bi faɗin haka Banu Umayya duka sun shiga. Wazallu fi jami'i khutabihim wa majalisihim wa muntadayatihim wa sirrihim wa alanihim yatalawwanuna, a dukkan hudubobinsu, a mazaunansu, a majalisansu, a bayyanansu, a boyansu, suna caccanja kamanni. Wa yatahazlaquna, suna koyar dabarun zance, bi tabriri shaytanati hadha iblis, ta ya za a kuɓutar da wannan babban iblishi al'adalli mafi bata, wa shaytan al-akbar, shaydan mafi girma a ban kasa, shaydani mafi girma a ban kasa. Yazidu ya cancanci baitin Ibn al-Muhallabi, kana fatan min jundi iblisa fartaqa bihi al-halu hatta sara iblisu min jundi. Ainihin shaidan ne ya yaye shi, amma ya samu promotion da shaidan din ya zo gunsa yake koyi iskanci. Ya cancanci wannan. Duk ɗan da wata mace ta haifa da wannan ba taimar bai fito mu gwara kai. Wasafakil ajarmi, mafi girman barnagun zub da jini, Yazidu ibn Muawiya. Hatta fi risalati ma zai tufatun nafsabi, har a tufatun nasabi sai da suka bashi kariya. Littafin da muke ta wannan dagargaza an faɗa suka ce Yazidu kamar musulmi ne kamar sauran musulmi, in ji wa, in ji uwarwa. Sauran musulmi sun kashe 'ya'yan manzon Allah, sauran musulmi sun halatta haramun manzon Allah, hari har kabarin manzon Allah. Ya mace ta sahabi banda ta tabi'i dubu ce ta shige ta cikin shege.
Sadda sojojin Muawiya suka kama Madina, ɗan shege a ƴaƴan sahabbai 1000 aka haifa bisa ittifaqi na sai sojojin wanda ce sojojin Yazida, yawa duk ɗaya ne. Ha wani raba ka zaci ina tsoro ne, a shirye nake ai. Soja ya 1000 aka yi wa ciki, a littafa yake, kuma a cikinsu duk muka karɓi wannan shiryar, ba wani wanda aka saukarwa da ita. Littafan da suka rubuto duk su suka rubuta suka inganta, mai faɗar aka rasa saboda wannan carin. Don musulmi sun yi wannan saboda kai lusari ne, dolo ne kai, sai ka ce wa duk musulmi ɗaya ke da sauran musulmi, in ji uwarwa. To Iblis ma raka shi yake, dan ya riƙa ya fi Iblis ci. Saboda haka wannan shine abin da nake faɗa, idan sun kasance wannan shine matsayinsu, fa bisa atba'ul Islami na hannu, tur da mabiya musulunci muka kasance, wa bisa ababin nabi, tur da masoya annabi, idza khifna, in muka zama mun ji tsoron au khajilna, ko muna jin kunyar min izhari wala'ina, mu bayyana mun kuma dafawar mu, wajifa'ina da kariyar mu, zabban dan ije cin mutunci, ammanin ɗabaƙal ijma'u ala salahihim wa falahihim wa taqwahum wa dibu aslihim wa barakatu far'ihim. Mu ba da kariya ga waɗanda ijma'i ya haɗu kan nagartarsu da kirkinsu da tsoron Allahnsu da kyan asalansu da albarkar ransansu. Na Fatimatu da ‘ya'yanta. Liyamzatun wudufi biha haral waba'il hadima. Ya Allahu ya Allahu maulal makaruma. Kun manta baitin kenan. Tun dagar sharifai a jiya karatun bai biyo ba ta kai, wanda daga nan haushi suka ɗau haushi, ha ɗan shi'a ne, ɗan shi'a ne. Allahu ya Allahu ya Allahu maulal makaruma. Allahu maulal makaruma. Li khamsatun udfi biha harral waba'il hadima. Allahu ya Allahu maulal makaruma. Al-Mustafa wal Murtada wa ibnahuma wal Fatima. Allahu ya Allahu maulal makaruma. Ya Rabbi, saboda haka in muka ji tsoron rungumar waɗannan tur da mu, su fa kun ji wanda suka runguma, a littafai su suka rubuta, hatta Ibn Hazmin din ya rubuta, bayan ya yi kauce-kaucen a ƙarshe dai ya ce to mu dai muna kare shi saboda ka a taɓa babansa. Muna kare shi don kar a fake da shi a taɓa babansa, amma Allah bai masa albarka ba. Haka ya faɗa a Jamharatul Ansabi. Duk nasibin nan na Ibn Hazm ya yi kare-kare, ce to dai amma fa wannan kariyar anai ne don ka a fake da shi a haukar ruwan cikin babansa, amma fa Allah bai masa albarka ba. La ilaha illa Abdullahi dan Ja'faru Dayyar ya ce kuna zaton mun masa bore dan san rai. Yace billahi allazi la ilaha illa huwa, har amincin da annabi ya ba mu daga shi ba za a kisba ƙasa ba. Yazid ya sa hantar mu tana rawa kar ai ruwan duwar watsu daga sama, yadda yake keta Allah ganin damarsa. Amma munafikan nan na ga wani fim da aka yi na rayuwar wannan yanayin, a mutumin kirki aka sawwara shi a fim. Nace matsiyata kwa iya yi a fim, amma ba za ku iya sauya abin da ya faru ba. Kuma wannan abin da kuke nuna a fim ba mu gan shi a littafi ba. Kuma ai ba mamaki, kyamara ce na kafirai ne suka yi ta dama, za ta fi son ta ɗau irin wannan. A kyautata kafirai Irin sauran iyayen gidan da suka allolin da suka yi ta. Ya jama'a, su wane ne waɗannan iyayen gidan namu? Su ne sadatuna alibaitun nubuwa. Sanda duk mai magana zai buɗe baki ya ce ‘'ya'yan gidan wane nake so, za ka cika baki ka ce ‘'ya'yan gidan annabi nake so. Shi ne na faɗa a wannan yaren. Haza li ali sa'uda nisbatuhu wa li ali shayhin yantami hadha wa na li ali muhammadin nasabi ma zarrani law gazakum hadha. Wannan ya rungumi alu sa'uda, wannan ya tafi alu shaykhi, ni ko nace na rungumi alu muhammadin. Liyashhad alaina al-yawma wa gadan fi hadhihi wa fi tilka. Ku gaya wa dakarun Banu Umayya, yaran Yazidu, su zama shaidu ba a nan duniya ba har a lahira. Muna musu godiya, muna musu fatan alheri in suka yi mana wannan. Kullu shahidin bi annana lahum wala'un, mu mabiya ne gunsu, wa arwahuna lahum fida'un, rawukan mu a arhace da su ga su a tire kan kare su, wallahi zo tsitsinci. Ai ina ma dai ina ma da jiya za ta dawo yau, da sun ga yadda ake girba. Amma yanzu ai gashi nan ana ta alƙalami, muna jiran ɗan da Yazid ya haifa na halal, ga ɗan Hussein ya fito. Kowa ya yi kyankyasa, ga musun kyankyashi, ina ‘'ya'yan Yazid suke, su fito ga ‘'ya'yan Husaini. Allah ka kashe mu a tutar Imamul Husaini, ka tashe mu tutar Imamul Husaini, ka sa mu inda ka sa Imamul Husaini. Ina Yazidawa su ma su faɗa. Salmun liman salamahum, masu zaman lafiya ne da wanda ya nemi zaman lafiya da ‘'ya'yan annabi. Harbun liman harabahum, dakarun yaƙi ne ga wanda ya fito faɗa da ‘'ya'yan annabi. La nabtagi bihim badilan, ba mu neman sauyi, dan babu mai darajar da ya kai su walle a musanya mana da shi. Jara bihim zamanu am adala, wannan abun mu ɗaya ne, zamani ya ɗaga su ko ya ƙasa da su, babu irin su gumu. Fi ginahum mafaqarihim, sawa'un a wadata suke ko a talauci, matsalar kenan. Matsalar kenan, gadan da suka hawo mai zafi ne, da aka ɗau dukiyoyin duk aka sa a hannun magauta, aka ta siyan al'umma. Wa analana Allahu min asrarihim, Allah ka raba ka ba mu daga asiransu. Wala haramana min barakatihim, Allah kakka haramta mana albarkarsu. Fa min silbiyati tufatin nasbi, na daga halayen turnas tufatin nasbi, muhawalati ja'ala man kana hadha mu'taqadahu shi'iyyan, cewa wanda yake da aqida lafiyayya gangariya tatatta kyakkyawa irin wannan a ce wai dan shi'a ne. Wa bi dariqal lati sabaqa sharhuha, kuma ta yaya babu wata hujja akan shi'ancin ta waccan hanya wadda muka bayanin ta, min ikhfa'il haqiqa, a ɓoye haƙiƙar zance, wa tazwiril batil, a kuta ƙarya makanaha a gurbin haƙiƙar. Wa inna Allaha ta'ala dayyibun la yaqbalu illa dayyiban, haka annabi ya ce Allah mai tsafta ne bai karɓar abin da ba tsafta. Kai wani ƙarya kuma ka ce za ka kara sunna, ka tabbata magaucin sunna. In kai masoyin sunna ne, kara sunna da gaskiya. Wabil haqqi anzalnahu wabil haqqi nazala. Sadaqallahu alazim. Wa iyyahu nahmadu wa minhu nadlubul himaya. Allah kai muke godewa bisa wannan arziki, kuma gunka muke neman kariya min kulli ban yuriduna bisu'i wal izaya, daga dukkan wanda yake nufin mu da mummuna ko wanda yake nufin cutar da mu. Allahumma amin. Wannan shine ma'akhazi na huɗu, saura na biyar ya rabu. Jazakumullahu ta'ala khairan.
Suka aiko da nafaha da wannan a rubuce.
To masha Allah. Jama'a, kafin mu yi sallah ina mana sanarwa muhimmiya. Mai ɗakin malamin mu Shehu Ibrahimul Mu'azzam za ta buɗe wa matan aure makaranta a masallacin malam na Magangara.
Don koyar da su wajibansu na addini. Wannan albishir ne babba, Allah ya saka mata da alheri ya ba ta ikon tsayuwa, ko kuma Allah ya sa iyalan naku su amsa. Na'am. Asabar da Lahadi ranar karatu, da yaushe? Da yaushe? Da safe, ƙarfe nawa? Na'am? 10 zuwa 12, awa 2 kenan. Kaga lokaci ne ko wanda yake mai kyau. Sannan akwai mata da suka rubuto su 18 suna son ba su ɗariƙa, to zan ba su su ji daga nan su bi sun karɓa, insha Allah ta'ala la haɗa mu cikin sirrinta. Sannan kafin nan ina takardar da rubuta a nan yagwa to ya salamun lahi, dama kwana biyu ko bana ganin sa malam, to Allah sarki ni ne bana ganin sa. Malam Sani Sabon Titi ya samu tsautsayi ya karye a hannu a kafaɗa, Allah ya bashi lafiya. Akwai wannan abba na malam Manu, shi ma bana ganin sa, lafiyar sa lagu ha ashe ga ka ba zaune, to masha Allah. Eh gani ina tafi, bari ka ji wanda babu sai ka faɗa. Na to eh shine gashi za mu jero ta'aziyoyin da addu'o'i, mu roki jama'a su taya mu addu'a. Akwai rashe-rashe, akwai marasa lafiya. Daga rashe-rashen akwai mahaifin ɗaya daga cikin masu himma wanda ba sa fashin karatu kuma su ne suke jaman ishiriniya, wato Muhammad al-Mustafa wanda yake nan Zawa'i ko Sabon Sara kenan. To Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, shi ma mahaifin nasa baya fashin karatu amma ta kaset shi yake faɗan cewa yake a zo da kaset a sa mai, haka ga shekaru ga komai da iyalansa yake zama don ya ji bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kansa kuma kyakkyawan halinsa ya bi shi, Allah kuma ya shafa sai a haka dukkan waɗanda muka rasa. Sharu Aminu ne yana kwanciya yanzu ko? Ya hayyo ya kai mu mahaifin Sharu yana kwanciya har yanzu jama'a. Sharif Aminu yana, muna roƙon addu'ar ku Allah ya bashi sauƙi. Daga cikin marasa lafiya akwai wa'izinmu na saunan Kawaji, limamin masallacin Jigirya, Malam Ɗahiru, yana kwance asibitin Murtala. Don Allah jama'a a je a duba shi, kuma duk wanda zai je duba shi nan kun san harkar asibitin nan a yau. Ba zan ce ai nafa ba saboda an yi an kuma yi, amma dai gashi ni na fita na gaya muku ciniki ne da Allah. A je asibitin Murtala a duba shi, yana kwance jikin yayi nauyi, kuma an san dai yadda al'amarin magani yake, kuma an san bawan Allah nan banda limanci da ibadar Allah ba abin da yake, kuma yanzu ba da limanci zai sai magani ba. A yi halacci a je a duba shi, kuma kowa ya riƙe wani abu ya je ya ba shi abin taimako. Allah ya ba da iko. Kullum da abin da za a yi baya fashi, Allah saka masa da alkhairi. A kuma akwai mutanen Ɗorawar Babuji Muhammadawa suna roƙon addu'a kuma gaggauciya, musibar nan ta farmakin Kirista wannan da ake ta fama da ita a Jos ɗin nan. Mutanenmu suna ta salwanta da dukiya da rawuka, yanzu ma gashi sun kuma dawo da fitinar, to suna ta mana waya dai akan abin da haka jama'ar annabi a taimaka. To Allah a taimaka musu da addu'a, Allah ya yi wannan musiba. Akwai daga addu'o'in ina son a sa Mala Abubakar Magini ya kawo wa masallaci gudunmawa ta naira 5,000, sannan kuma ya kawo shi ya kawo abin sa turaren nan. Dama ga Malam Shazuli, in na ji kanshin, in na ji ban ji kanshi wato bai zo, Malam Shazuli baya nan. Idan ya zo zai maimar da gun Firdausi. Allah ya masa sakayya da alkhairi. Akwai Malam Mu'azzam Marmara ya kawo hadiya ta Qur'anai ne, ko kuma an aiko shi da hadiya ta Alqur'anai daga abokinsa Malam Aminu wanda ake yi ɗin nan duk sati, sun kawo, muna son a sa su a addu'a. Allah ya musu sakayya da dukkan alkhairi. Haka nan dukkan masu bukatu Allah ka san su, musamman matsi da ake fama, rashin aikin yi, rashin ciniki a kasuwa, karyewar jari da sauran musibu. Allah ka yayi su, Allah ka yayi mana saboda girman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Marasa lafiyarmu da wanda muka faɗa da wanda muka faɗa ba, Allah ya ba su lafiya. Sannan a To Allahu akbar, wanda suke ƙoƙarin nan a cikin Muhammadawa na Timfure akwai Malam Yahaya.
Yahaya Tumfure. Mahaifinsa ya rasu.
Ko kwanaki sun zo nan tun daga Gombe suka zo karatu. To Allah ya yi wa mahaifinsa rasuwa, Allah ya gafarta masa, Allah biya mana bukatu. Kuma muna da baki da suka ziyarce mu, muqaddamin Lagos Malam Abdul Rashidi, gashi ya kawo mana ziyara. To Allah ya masa sakaya da alkhairi, da shi da abokansa duka sun zo. Ga Malam Tijjani mai da la'ilu, shi ma da shi muka zauna yau muka tashi, Allah ya saka masa da alkhairi, da dukkan ƴan uwa da suke dafa mana, Allah dafa musu, Allah ya tsara mana al'amuranmu, ya kammala mana shirye-shiryenmu, ya biya mana bukatunmu, ya mana maganin abin da ya fi ƙarfinmu, ya yaye mana bakan cikinmu, ya daɗa mana farin cikinmu.
Sarkin samari na Kaduna State shi ma sun shigo tare.
To masha Allah, bakin namu hadda na Kaduna, akwai sarkin samari na Kaduna, na jihar Kaduna, gashi shi ma ya kawo makaranta ziyara. To Ubangiji ya ɗaukaka darajarsa, ya biya shi da aljanna, ya ninninka arziki, ya buɗa mana baki ɗaya. Allah ka kammala masallaci, ka buɗe mana masallaci. Ni abin da ba ku fahimta, ni yanzu wallahi na shagala masallaci, ai na gama shi, ni yanzu na faɗa wani aikin. Kun ga muƙaddiman nan, to yanzu ta shagalar da ni daga dukkan wani abu, hatta buɗe masallacin ta mantar da ni shi muƙaddima. Saboda wannan attabin da nake da maƙiyan ƴaƴan manzon Allah, ai ba ƙaramar hidima bace a jikina, ina ji da ita. Idan Allah ya dubi wannan hidimar sai ya maka abin da sallah da azumi da hajji da zakka bai maka akan su ba. Saboda wannan annabi kakewa, wancan Allah kakewa. Agun annabi wanda yake wa Allah ya fi kowa gunsa, agun Allah kuma wanda ya rungumi annabi ya fi kowa. Musaya suke a haliba halaban laka shaɗuru. To Allah ka ban mu da annabi, ka bar annabi da mu, ya zama namu, mu zama nasa duniya da lahira. Allahumma bi rahmatika ummana wa qina sharra ma ahammana wa al iman al kamil wal kitabi was sunnah tawaffana wa anta radin anna ajr Allahumma lana wa liwalidina wa limashayikhina wa li ikhwanina fi Allah ta'ala ahya'an wa amwata li kaffati al muslimina ajma'in wa amir al jaysh. Qul huwallahu uku.
Qul huwallahu uku.
Yayi ru'ya yana Madina, ya ru'ya da ni. To ya faɗa ru'yar, ban san da ya fassara ta ba, ni kuma dai ban ce masa ga ra'ayina ba kanta. Amma da ne magana littafin nan sai na ga in faɗi ta'abirin ru'yar a fahimtar da nai. Ya ga gobara ta tashi tana ci ba ƙazamar gobara, wadda ya fidda rai da duk abin da take cin nan, yana ganin cewa an gama halaka. Kuma a wani muhimmin huta tashi gobara, wanda ya sa ya karaya ya tsorata. Kuma can a tsakiyar gobara sai hangen ina ta zuba ruwa, ina ta watsa mata ruwa tana ta mutuwa. A haka sai ya ga irin mutanen da gobarar ta kewaye a hurumin da ta kama, sai ga gasu suna ta fitowa lafiya daga cikin wuta. Ya ga wasu waɗanda bai gani bace ina su wanda aka ce duk suna tafi lafiyar salau, ba wanda ta ci. To wannan littafin da nake rubutawa ne, muqaddimatul azifa ce take ce, ƙwarai kuwa sadiqa ce bi iznillah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim to alaina innaka tawwabur rahim. Mun yi kulhuwa uku ga amirul jeshi, an yi to ai fatiha kafa ɗaya. Gal maghdubi alaihim waladdallin. Bismillah. Wa zauna azami ya arhamar rahim.
Yadda Allah Ubangiji ya mana wannan arziki, ya mana wannan gudunmawa, to ya kamata mu tashi tsaye mu mai da hankali, mu riƙe ta hannu biyu.
Tsaya akan wannan turba da kullum ake kora mu akanta, wannan abu na kariya ga ma'aiki da 'ya'yan ɗakinsa, Allah ya ƙara musu yadda, da cuɗanya ta da tafi da rai a cikin ambatan Allah, to ba mu da makamin da ya wuce shi.
Gaskiya.
Ƙoƙarin tsayawa akan turba ta bayin Allah na gari shine mafitanmu, kuma idan duk duniya ta taru baya da za ta yi da mu.
Gaskiya. Mm.
Insha Allah kuma wannan kogo da aka ambaci wannan waje da shi ya tabbata kogo na tsira da imani.
Insha Allah.
Kullum ana jan hankalinmu mu kawo kanmu da ‘ya'yayenmu da matanmu da dukkanin wanda kake da iko a kansa, da wanda ma baka da iko a kansa, ka halitta wa kanka iko a kansa, ka jawo duk wanda za ka jawo, duk ba ka da wani alheri, duk wani wanda kake ƙaunarsa, to ba ka da alherin da ya wuce ka jawo shi irin wannan waje.
Shi kenan.
Saboda haka duk wanda yake zuwa wajen nan ba ɗansa, to bai yi dabara ba. Duk wanda yake zuwa wajen nan babu iyalinsa, bai yi kansa dabara ba. Kullum ana bayani nan, malam yana bayani, su malami Anwar suna tambihi, amma sai mu tashi mu karkaɗe riganmu. Kana ganin kan matarka ta fito a ganta, to fitar ta nawa ana ganin ta, ina ke ganin ta?
Kullum ma a fice.
Kullum a fita take ana ganin ta, ba gara ta zo a ganta wajen ambatan Allah ba?
Gaskiya.
Ko kana jin ba ma mai ganin nata?
Ba ma mai gani. Waje ne ga can a killace.
Ai saboda tasbihi malam shi yasa na faɗi wannan.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne.
Akwai safsada, wasu sai su kawo shedan ya musu wannan.
A irin wannan gaskiya ne.
Eh, shi yasa na faɗe ta.
Gaskiya ne.
Saboda haka ina daɗa jan hankalinmu, wallahi ku anfusakum ɗin nan wa alaikum naran. To wannan yana daga babban waje muhimmi yau, ba magana ake a Kano ko a Najeriya ba ko a Afirka. Daga abubuwan da nake so duk da lokaci ya ƙure, mun gamu da manya-manyan bayan Allah, duk hirarsu muƙaddima sai da Umar al-Jilani da jikokin Shehu Muhammad al-Mustapha da halifan sai da Alawi, sai da Abbas bin Alawi da wannan musalla ala sayyidina Muhammad.
Na'am. Alhamdulillah. La ilaha. Na'am. Na'am.
Ga sunan dai duk mun haɗu su da malaman Mauritania, wanda shi Ustaz Hashim yake faɗa wani babban malami ya ɗauki littafin ya karanta, ya jinjina, ya jinjina, ya Muqaddimatul Azifa.
Wannan littafin.
Na'am.
Yace waye wannan littafin? Aka ce wani saurayi ne a Najeriya, a Afirka. Yace ashe akwai ragowar baiwar Allah.
La ilaha illallah.
Wani gurin gundumin malami ne, kun san shanaƙida ɗin nan aya ce a cikin ilimi, duk duniya tsoronsu ake, duk inda aka ce bashin gidan malami, to malamai su suka san meye bashin gidan malami, tsoronsa suke yi. Ya duba littafin ya ce lallai akwai ragowar baiwa a duniya, su sun je su kaɗai aka yi wa. Saboda haka muna da babban aiki a gabanmu. Wasanni ya kamata mu rage su, lokutan mu shagaltar da su da tafi da su akan wannan al'amari. Allah kuma shine mataimaki. Allah ya agaza mana, Allah ya tallafa mana. Kuma ɗan ƙarshe, kalmar ƙarshe a albarkacin ni kun ga zuwa nake littafin ma ba da shi nawa na ba sai da si da Hamza farkon wancan zuwa.
So sai da Hamza?
Eh,
To, a sai a turo a karɓa.
ban da littafin ma.
Eh, a turo a karɓa.
Saboda haka ni ba ban iya karatun ba, amma albarkacin ɗan jin da nake in na ɗan samu zuwa, wallahi Allah ya taimake ni da Amina da Arfa da nan cikin Makka dai ‘yan izala suka tayar mun. Na ce to kuma yau da ni za a yi. To Allah dai ya taimake ni albarkacin zuwan da nake yi, wallahi malam dai duk suka ji kunya, suka kunyata baki ɗaya.
Alhamdulillah.
A nan bakin shabbaki muna gaba muna ziyara, irin masu cewa a kalli alƙibla ɗin nan suka zo.
Alhamdulillah.
Wani ja ya zo, amma ina jin bangalai ne ma.
Eh, haka suke.
Ya zo yana surutu yana surutu, da dai ɗan babbashi abin da ya sauwaka, sai ya kama karkarwa.
Alhamdulillah. Allah ta
Sai wasu baƙaƙe suka zo, sai suka ce da shi ai ya je su ‘yan garinmu ne za su fahimtar da ni. Na ce a'a ku dakata, shi da larabci kuka taron muna magana, ku tambaye shi yana gane abin da nake faɗa ko baya ganewa. A'a ka ƙyale shi. Ne ce ba za a ƙyale shi ba, kun dai zo ku taimaka masa, duk ku haɗu da ku da shi ku zo.
Alhamdulillah.
Wallahi a nan dai malam duk sai suka tarwatse.
Alhamdulillah.
Kuma mun gamu da mu'jiza ta manzon Allah.
Inna jundana lahumul galibun.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Muka tafi, wallahi wannan tafarki yan uwa arziki ne babba, saboda a ayarin baki ɗaya karmakalla wanda an tafi da sunan aikin haji, amma ba a san me aikin haji ba.
Alhamdulillah.
Aikin hajin da ba a san girman manzon Allah ba, ba a da ruhi na manzon Allah, me amfanin aikin hajin? Ba ladabi a aikin hajin, ba nutsuwa, ba khushu'i, duk kawai sai fauda. Suna su'ul adabi. Wannan duk abin da aka dora su aka yi na cewa ziyarar Madina ba lallai bace, suna ta izgilanci, suna ta abubuwa. Muna cin su, muna kallon su, mu dai muna ta mu harka.
Inna lillahi, harka mai kyau.
A cikin su to karewa ba ma zancen magana ziyarar ba, akwai wanda suke magana cewar ai shi yayi hajin ma ba ɗaya ba biyu, saboda haka ba sai ya tsaya yayi abubuwan yadda aka ce ba, shaf shaf zai yi kawai ya wuce. To duk da aka rama kallah aka gama abubuwa, wani wanda ya zakalkale daga saukanmu ya mai da kansa mu ɗauwafi don ya dilmiyar da mutane. To nan dai Allah ya taimake ni ne maza na shige gabansa. Dama abin da suke da an je waje sai su fara kafa sallah. Ana farkon asalatu ne ce da wanda muke tare ku tashi mai sallah. Muke sallah ya zo taka sajjada tawo da takalmi ya wuce. Na ce na dai riga ka yin sallah, baka ja ayarin da kake so ba. To da aka gama wannan muna sauka kuma ya zo dishi zai tara fasfuna. Ashe dan fojere ne, dan 419 ne, ba shi da alaka da yan airline din. To da aka je sai da aka zo dawowa kuma muka ga mu'jizar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da yana nuna mana shi shekararsa 8 a can ya iya menene shi ne waye fele ke iri iri. Da aka zo dawowa sai zo kuma yana tawassuli. Ni tafiyar da din yake ganin shi ne jagoranta, sai kuma tafiya ta dawo hannuna. Alhazai suka yi min amirul hajji, suka ɗauko mota biyu suka ce ni ne jagoranta. Duk suka ɗauko fasfunan suka ce in samu musu bodin pass. Kuma da taimakon Allah duk aka samu, duk kowa ya samu. Sai aka samu mutum ɗaya a cikinmu mun zo tare, jirgin da muka tarar ya riga ya shiga ciki, amma ga sunansa a wajenmu, sai bodin pass ɗaya ya ragu. Kai wannan banasibi da ka zo, sai ka zo ka ji labari akwai bodin pass a wajena. Sai ya zo wato ainihin ustaz ina so a taimaka saboda Allah, an ce akwai bodin pass a wajenka. In ce ƙwarai za a taimaka ustaz. To a taƙaice dai aka je masu jirgi, na ce to ba zan baka ba, mu je ga masu jirgi, su suka bani ungo abun ku, suka ce ba za mu baka ba, akwai mata biya a ƙasa. Can an gama ana layi ana layi, sai ya bugo mun, ustaz kana ina ne? Ce gani a waje kaza. To ga nan kaza kaza, to Allah passport ina ban baka wani. Ce a'a ka ban passport, ma'ana dai ba boarding pass, ba boarding pass, ba passport, Passport ya bata.
Passport ɗin ma ya ɓata.
Alhamdulillah.
Ya gama da ma'aiki.
Saboda haka yana can yanzu.
Inna lillahi.
Yana can. Mu kuma da mun tafi sanda za mu yi ziyarar bankwana, ana ta azazzala an kawo mota kamar a tafi abinmu, muka ce sai mun je mun yi bankwana. Muka je muka rauda, muka je rauda muka yi ziyara, muka yi sallah, muka dawo mota. Duk an shiga mota an hana mu wajen da za mu zauna. Sai da ƙarshe muka samu muka zauna, sai mota ta ki tafiya. Aka ce ya aka yi, mutum 11 ba su da kuɗi. A taƙaice sai ni na fita na je na ranto kuɗi. Kaga ba dan zuwan mu shabbaki mun nemo izinin tafiya wada ba a tafi ba. Na zo na cika kuɗi, sai suka zaci kuma kuɗi ne da ni. To kuma shikenan da aka tafi sai suka ɗebo fasuna, ni ne amirul hajji. To labarin da su da Allah ya mana muwafaqa.
Kawai haka ne masu karɓa wurdi zan talƙini su ji ni kamar da ma'aiki ya lakana, ina mai rumtsa idona suna masu rumtsa idonsu. Da masu tajidi ma duk ma wanda zai karɓa na talƙini ya rumtsa ido ya karɓa sau uku shikenan. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To shikenan an yi talqini, an karɓi talqini. Ta shiga ne? Gobe ne? To sai a buɗe sabon shafi kuma na kyakkyawan aiki. A yi ƙoƙarin a yi hisabun kai, hasibu an fusa kamar an tuwa su, saboda sabuwar shekara mu buɗe mata sabon fayil namu na kanmu bayan na mala'iku, don mu dinga ganin me yake rinjaya a ciki. Alkhairi ne to mu ƙara, sharri ne to mu rage shi, har mu ga cewa babu sharrin Allah yadda. Allah ya sa.
An saurari karatun muƙaddima daga bakin Sheikh Malam Abdul Jabbar, Sheikh Malam Nasir Kabara, kaset na 60, wanda hukumar Lion Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka yi tattaki zuwa ɗauko muku wannan kaset. Da.
Domin karin bayani suka buga wa telefon 064976078. Mai saurari lafiya.